لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا دائما، ورزقا طيبا، وتوبة نصوحا، توبة قبل الموت، والمغفرة بعد الموت، والراحة بعد الموت، والعفو عند الحساب، والجواز على الصراط، والفوز بالجنة والنجاة من النار، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك دعاء لا يرد، ورزقا لا يعود، وبابا إلى الجنة لا يسد. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. إخوة الإيمان، فاتقوا الله ثم توبوا إليه. Bayan haka, ‘yan uwa, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai mika cikakkiyar godiya a gare sa subhanahu wa ta'ala da kalmomi da suka gabata a mukaddima, tare da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da ma dukkan waɗanda suke koyi da shi har zuwa ranar sakayya. Allah ya tare ta ba a cikinsu. Ya ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji lafuzza takaitattu gajartattu waɗanda ba su da yawa daga bakin da ya karanta, gwargwadon da ya iya karatun da kuma harshen da yake koyo. Dama ɗan adam baya wuce gwargwadon iyawarsa. Za mu fayyace abin da ya sawwaka a ciki, ragowar abin da ya rage muna a ciki, gwargwadon iyawa, gwargwadon abin da muka samu na lokaci. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, maudu'in mu yana magana ne, ko in ce isar da saƙo ne guda uku. Saƙo na farko, muna isar da shi zuwa ga al'umma, musamman wanda abin ya shafa, su ne 'yan arewacin Najeriya, dangane da siyasar yau a ƙarƙashin dimokuraɗiyya, a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Bola Tinubu, wanda muka sanya ma wannan maudu'i suna Inqilabul Mawazin fi jam'iyyati APC fi nizamin siyasati dimokuraɗiyyar yau. Yadda ma'auni ya juye, yadda ma'auni qad ihtallal mawazin, wato magwaji ya wace. A ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC, a tsarin siyasar dimokuraɗiyya a yau da muke magana, a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Bola Tinubu, kamar yadda muka faɗa, kuma na ambaci sunansa ne ba don cin mutunci ba ko don kushewa ko don wani abu, a'a, don a yi gyara. Na faɗa ne bisa ga haƙƙin shi yake da jagorancin ƙasar a yau, ko kuma shi ne shugaban jagorancin ƙasa a ƙarƙashin wannan jam'iyya da muke magana a kanta. So da yawa matsaloli za su taso, mutanenmu sai su ja baki su yi shiru, ba za su yi magana ba, har sai abu ya ɓaci, ya lalace ta yadda ba yadda za a yi, sannan a koma ana surutu, ana zage-zage. Wallahi tallahi, kamar yadda muka sha faɗa, akwai abin da ko bayan ka yi addu'a sai ka tashi tsaye. Ba wai cewa za ka yi kowa ta addu'a, ai ana ai ta addu'a Allah zai gyara. Wallahi sai ka tafi tsaye. Babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a karɓaɓɓiya a wajen Allah, amma tare haka manzo Allah ya zare takobinsa ya shiga fagen daga. Bai tsaya kawai ya dogara a roƙi Allah kawai Allah zai gyara ba. Da haka irin yanayin da muke ciki ba yanayi ba ne da za a ƙyale a yi shiru har sai abu ya lalace ba gaba baya, a lokacin kuma sai a yi fargar jaji, a tashi ana zage-zage, ana surutu, wai ba mu yadda ba. Ai an makara. Idan aka fuskanci ƙalubale ko aka fuskanci matsala ga ta nan zuwa, kamata ya yi a tare ta, a yi solving problem ɗinta, a gyara.
A nemi daidaito a cikinta, ba sai abu ya lalace ba. Yanzu kuna ji kuna gani, abin da ya sa muke isar da wannan sako, muke magana a kansa, akwai abin da muka hararo wanda yana zuwa in har ba a gyara ba. Al'umma arewacin Najeriya, kuna ji kuna gani, na sha faɗa ina cewa babban matsalolin arewacin Najeriya wallahi gwamnonin Najeriya ne, gwamnonin arewacin Najeriya. Matsalar mu mafi girma, gwamnoninmu su ne mafi girman matsalar mu. Yanzu kuna ji kuna gani, suna ta fita daga jam'iyyoyin da suke a da, wanda a kansu aka zaɓe su misali, suna fita suna koma APC don wata barazana da ake musu, ko don neman duniya, ko don neman komawa. Mutumin da yake tunani yanzu idan bai koma APC ba zai ci zaɓe ba, can lokacin da aka zaɓe shi a jam'iyyar da ba APC ba, APC ce ta tsaya masa aka zaɓe shi. Kaga wannan akwai kuskure cikinsa, akwai rashin tunani da rashin basira. To babban matsalar da ke ciki shine idan mutane suka yi sakaci aka yi ta wannan aka juye wuri guda, idan duk gwamnonin Najeriya suka zama APC gaba ɗaya, wallahi ina tabbatar maka akwai matsala kuma akwai haɗari mai girma. Daga ciki za a yi tuwo na maina. Babu wani ɗan jam'iyya da zai fito, duk kirkinsa, duk mutuncinsa, duk dacewarsa, wallahi ci zaɓe ba zai yi ba. Ku kun san abin da nake nufi. Babu yadda za a yi ɗan wata jam'iyya ya fito, duk kirkinsa da mutuncinsa, a zaɓe sa a bashi ƙuri'u, kuma sannan a tabbatar da eh lalle ya ci zaɓe. Wallahi zai wahala. Shugaban ƙasa ɗan jam'iyyar, gwamnoni duk su juya su ɗan jam'iyya, ka gaya mai yadda za a yi wani wanda ba ɗan jam'iyyar ba ya fito ya ci gashi, a ce a tabbatar da shi. Wallahi abin da baka tsammani shi zai faru. Kuma za a tafka rashin gaskiya da cin amana fiye da yadda kake tunani. Don wa zai magana? Wa yake da ikon magana? Su waye za su duk wani juyin, duk wata almundahana za a yi ta zaɓe, duk wani kutungwila za a yi, wallahi da gwamnoni ake yin sa. Da sun koma gehe ɗaya, duk gaba ɗaya jam'iyya ɗaya, duk sauran jam'iyyun ba su da wani amfani. Amma wallahi ba za ku gane ba. Wa yawma tuftahu a'yunukum fata'lamuna annakum khasiru dunya wal akhirah. Wallahi nan gaba za a gane. Mutane za su gane sun yi hasarar rayuwar duniyar ma da suke nema, ita lahira ba amma magana ta ita. Ƙalubale na biyu wanda na faɗa kuma na maimaita kuma ina kai har yau, shugaban INEC na yanzu ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda ba, don mutum ne mara amana. Bai kamata mara amana wanda rashin amana ya bayyana a gare sa ba a ɗauko shi a aji a madadin wai shi ne shugaban ainihin INEC wanda shi zai ba da sakamakon zaɓe. Ba mu yadda da wannan mutum ba. Kowa san abin da ya yi. Yana daga cikin waɗanda suka ci amanar Najeriya, amanar ƙasa, waɗanda suka yi rubuce-rubuce suka ɗauka suka kai ƙasashen waje don a wargaza Najeriya, kuma shi ne za a aje shi a madadin wai amanar Najeriya gaba ɗaya, kuma yadda ba. Da haka muna kira ga gwamnatin Najeriya, muna kira ga shugaban ƙasa, yadda aka canza wanda ba shi ba, shi ma a canza shi. Kuma yadda ba. Kuma in aka ƙi, to abin da muke magana ko zai bayyana. Wallahi abin da muke magana a kansa zai bayyana, kuma a lokacin kowa idonsa zai buɗe. Ni ba ɗan siyasa ba, ba na fatan wani matsayi ko guda a siyasa, ko kusa da su ma ba na yi. Amma abin da nake faɗa, wallahi in an tafi a haka, in an tafi a haka, to shikenan, demokradiyyar ma ta zama hauka. Ba ta wani abu, wani iya shige kawai za a yi a Najeriya, ba wa demokradiyya ba. Wanda ita kanta ma haukacce ko, to za a yi wata mahaukaciya ta lunka ta dama ta tasha.
Zaka tun yanzu a ɗauki mataki a yi gyara. Gyaran farko da nake magana a kansa, wayanda suke ƙoƙari su tura komawa a can don tunani ko kwaɗayi ko tsoron barazana yasa suke jiyewa, wannan ya tashi daga nan ya koma can, duk don a zama jam'iyya guda don a samu mulki ko. To mulki na hannun Allah, shi mulki kan hannun Allah yake. Kuma abinda ma ba ku sani ba, abinda ba ku sani ba, abinda ba ku sani ba, a lokacin da duk kuke ta shirye-shiryen ku da kimtse ku da makirce-makirce, wallahu huwal mudabbir, Allah shi ne mai shiryawa. Wallahi in Allah ya ga dama sai kun gama shirin ku tsaf, wallahi Allah ya wargaza ku, ku yi ta mutuwa ɗaya bayan ɗaya, ba abinda Allah bai iya ba. Don haka ba mu abinda muke cewa, wayanda suke da manuhohin kawunansu kaɗai a Najeriya, manuhohin kansu ba manufofin 'yan ƙasa da ƙasar ba, ya Allah karka sake ɗora su a kanmu. Wayanda suke da manufofin kawunansu kaɗai, ci gaban kansu kawai suka sani ba ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa ba, ya Allah karka sake ɗora su a kanmu. Da haka 'yan uwa, a gurguje, ba sai na koma farkon huɗuba da abin da ta ƙunsa ba, a inda muka tsaya muke so mu ƙarasa ita cimmul fa'ida. Ya ‘yan uwa, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya tseratar da mu daga musibar da ta same mu, ya musanya mana da mafi alkhairinta. Ya Allah, ka tseratar da mu cikin masibun da suka same mu, ka musanya mana da mafi alkhairinsu, ya Allah. Abu ɗaya zan ɗauka na ƙarshe wanda zan maimaita, shine kuwa ministan yanzu, shugaban sojojin da, ko in ce shugaban sojoji a da, minista na yanzu, ina nufin ministan tsaro na yanzu, shine Christopher Musa. Ya faɗi maganganu guda uku waɗanda suka sa'a wa juna. Ya faɗi magana yau, gobe ya canza da wata ba ita ba, jibi ya sake canzawa. Ya ƙulu alƙaula al-yawma, ya faɗi maganarsa a yau, wa gadan ya ƙulu gairaha, gobe kuma ya faɗi wadda ba ita ba. Wa ba'da gadin ya ƙulu ukhra, ba kuma jibi ya sake maimaita wata daban. To ba mu gane ba, ba mu gane ba. An kira shi a majalisa a lokacin da yake shugaban tsaro na Najeriya gaba ɗaya. A gaban majalisa aka tambaye shi game da wannan kadiya ta kashe-kashen nan da zubar da jini ne, shi menene ke ciki, ya za a yi? Ya fito gaya ma duniya ya ce matsalar wannan kashe-kashen, matsalar tsaro, su sojoji ko jami'an tsaro gaba ɗayansu, ya ce wannan matsala abinda za su iya magancewa cikinta kawai cikin kashi 100 kashi 30 ne. To shi kashi 70 suwa za su yi? Ya ce abinda za su magance kaɗai a cikin wannan matsaloli ta harkar tsaro da magancewa, wani ce wallahi cikin kashi 100 30 kawai za su iya magancewa, kashi 70 na nan ba yadda za a yi kenan da su. Da wannan lokaci ya faɗi gaskiya, ya faɗi iya abin da gejin su da abin za su iya yi, kuma mun ga haka ɗin ne. Daga wancan lokaci zuwa yanzu lalle ku ba iya magance matsalar ba ko? Don ya wuce wai. Amma abin mamaki, abin mamaki, bayan bashi ministan tsaro da sauke shi daga wancan matsayi, ya sake wata magana kuma wacce ta sa a wancan. Ko kuma in ce tun kafin ma a sauke shi, ya sake faɗa wata magana yake cewa abin nan ya kai inda yake kowa talakawa kowa shi ƙoƙari ya kare kansa. Wannan ina jin wannan magana Ta jawo kuce nice har ya kai sanadi a wancan lokaci aka ce an dakatar da shi. Wato kamar ya nuna gonar ta kasa, ba ta iyawa, ya tona mata asiri cewa mutane su tashi su kare kansu. Bayan an bashi minista, sami'tuhu yuhazziru ummal shimal Najeriya, na ji shi yana yi gargaɗi, yana razani ga gwamnonin Najeriya game da abin da ya shafi sulhu da 'yan ta'adda, cewa duk gwamnan da ya sake yin sulhu da 'yan ta'adda munafiki ne, kun ba su yadda ba, don haka su ba su yadda da sulhu ba, za a bar su su fafata. Da wannan magana da wacce yanzu za a yi su zama daidaito? Dan ka ce ba za ku iya ba, da Allah ku sare ni da kyau, ba kazafi nake masa ba. Can ya ce ba za su iya ba, cikin kashi 100 kashi 30 za su iya magancewa, kashi 70 ba yadda za a yi da shi kenan. Sannan kuma yanzu ya zo ya ce mutane su kare kansu, a ƙarshe kuma yanzu ya ce da maganar sulhu ake maganar sulhu, ya ce duk gonan da ya sake sulhu ɗan ta'adda munafikin gona ne, kuma su yadda ba, don haka abu su fafata da 'yan ta'adda. A wane lokaci wa mata ya kunu zalik, yaushe za a samu wannan ɗin? Ni ban ce ba a fafatawa ba, amma wallahi duk wannan maganar, wannan abin da ake magana, tafiyar kare da kura ake masa. Akwai da yawa inda ba sa sa abin ya kare. Kuma duk lokacin da kaje wasu suna sukar kar a sulhu, wani ma na jera cewa wai tun da aka sulhu ɗan ta'adda kawai shikenan, wai jihar ma da ba a ta'addanci kuma sai aka yi ta'addanci. Sulhun ne, yin sulhu shi janyo wannan. Wallahi ka san magana kake. Ka je wajajen da aka sulhun, ka je ka yi shi da waɗanda aka yi zaman sulhun da wannan wuraren, ka je ka tattauna da su, an samu sauƙi ko ba a samu ba, su da abin ya shafa, ba kai da kake zaune ba, ba ka cikin irin abin da ya shafa ba. Kuma wallahi ina gaya muku, hatta da na kwana-kwanan nan da aka anso, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sojoji suka anso su ba, kwamitin sulhu ne suka anso shi, suka anso su nan garin. Ka je ka bincika, ai su ma sun tausi magana cewa dai ba da ƙarfi aka anshe ku ba, ko jirgi nawa kuka ga ya gitta a nan? Suka ce ba san adadi ba. To a jiragen ba su ba abin da suka yi, da haka kwamitin sulhu ne suka anso mutanen. Banda su kuma an anso ya hisu uku da ɗaya ta kuda, kuma ake kira a haɗa su da Allah su rabu da su. Amma duk an sa kafa an shure. Yanzu da yake cewa a ba su su fafata, to yanzu ga ku ga su ku fafata. Don Allah muna fata, mu ba musu ba, muna fata nan da wata guda a gama da duk matsalar nan, kowa ya huta. Kuma shikenan ba, tunda har za ku iya, tunda har za ku iya. Wallahi maganganu da jawabai, kai, mafi yawan mutane ba su san wallahi irin shiri da yawa da ƙarfin wannan matsala ba. Wallahi jinta kawai kake yi, ta wuce duk inda kake tunani. Da yawa akwai wanda ba sa son abin ya kare, da yawa a cikin jami'a akwai, a sarakuna akwai, a cikin 'yan kasuwa akwai, ga sunan barkatai. Duk wanda yake samu ta wannan hanya bai san abin ya kare. Dole shi suka, dole in an bi hanyar da abin zai kare yayi suka. Amma wai Bahaushe ce ga magani an waɗiya mugun miji ko? To ga magani, ga magani a fafatan mu ga yadda za a kare da matsalar da fafatawa. Ya ƴan uwa, al-Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abi Huraira, Abi Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ku yi gaggawa wajen gabatar da ayyuka nagari, ku yi gaggawa ku gabatar da ayyuka nagari. Badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil mudlim. Ku yi gaggawa wajen gabatar da ayyuka nagari kafin fitina Ko wani yanki na fitina wanda yake wannan fitinar kafin ta zo ko in ta zo kamar yankin duhun dare ne, kamar wani yanki ne na duhun dare wanda zai shafi kowa da kowa. Allah ya sawaka. Yace wannan fitina, yusbihu ar-rajulu mu'minan, mutum zai waye gari mumini, kana musulmi dan musulmi, kana mai imaninka, ka wayi gari kana da imani, amma wa yumsi kafiran, yammaci kafin yammaci mutum ya kafirci. Wallahi wannan abun tsoro ne a rayuwar da muke ciki yanzu. Ka wayi gari musulmi, kafin yammaci ka kafirce. Mazala ce au yumsi mu'minan, ko kuma ka ga mutum ya yammaci yana mumini mai imani, wa yusbihu kafiran, kafin asuba ta waye gari ya waye ya sake ya kafirce ma Allah. Me ya faru? Mazala ce yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, mutum ya sai da addinin sa da wata haja ta duniya, ya sai da imaninsa dan abin duniya. Duk wannan abubuwan da ke faruwa, wallahi sai da imani ne don abin duniya, ko ka so ko ka ki. Mutane nawa ne suka sai da imaninsu don abin duniyar nan? Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, ya sai da addininsa don abin da za a bashi na duniya. Ba sojojin ba, ba 'yan sandan ba, ba wane ne ba, ba sarakunan ba, ba shugabannin ba, ba 'yan siyasa ba, ga a nan dai, illa man rahimallah. Sai da addini kawai za a yi. Mutum ya sai da addinin sai sai da imaninsa don abin da za a bashi na duniya. Duk ta yadda da ake ta kare da kura, wallahi haka ne, kar ka daɗa kar ka ƙara, ana sai da imani ne don abin duniya. ‘Yan uwa, wa hana hannu al'ada, ga mu a yanzu, a yanzu in ce yanzu, a yau, a kwanakin duniyar yau ɗin nan da muke magana, wa hana hannu al'ada nara misdaq kalam Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu muna gani da idon mu gasgatuwar maganar manzon Allah akan mu. Muna gani gasgatuwar maganar manzon Allah a kawunan mu. Fa kam minan nasi, da yawa daga cikin mutane a duniyar yau, yabi'una dinahum bi ardid dunya, bi ardin min ad-dunya haqira. Da yawa yau, da yawa daga cikin mutane suna sai da addinin su da ya haja ta duniya. Su dai a ba su, kada ai ba da su ba, kada a ci duniya musu tsinke ba da su ba, da haka bari ya sai da addinin sa a bashi duniya. Munafukai, munafukan gwamnoni, munafukan shugabannin ƙasa, munafukan dattijan da ake na Najeriya, munafukan malamai, munafukan kowa da kowa. Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, yabi'una dinahum, suna sayar da addinin su, su sai da hadda al'ummar su, kai kasan ma an sayar, bi ardin min ad-dunya haqiran, da dan abin duniya, haja ta duniya walakantacce, wanda zaka mutu ka bar shi ko ya kare ya maka. Ɗayan biyu. Min ajalil karasi za'il, saboda matsayi na ‘yan kujeru, matsayi na kujeru da kujerar da za ta zo ta kuce ta kare, ka cutar da al'ummarka, ka rabu da imani, ka sai da addininka don kujera da matsayin da za a baka na kujerar da za ta zame nan gaba ka faɗi. Ka duba yadda suke yaudarar kansu. Aw mansabin fanin, ko wani matsayi da aka yi masa alkawali mai karewa da in an bashi zai kare. Don da garo yana harbuwa hu billahi allazi an masa wani alkawali ne yake iskanci. Aw mansabin fanin, matsayi mai karewa, yana hararan za a bashi, an masa alkawali za a bashi, dan haka komai zai faru ya faru. Shi kujera yake duba, matsayin yake dubawa kawai. Awal wazifatu min alwazaif, ko kuma wani aiki na office a gwamnatance, daga cikin ayyuka na gwamnati da aka tsara, an masa wani alkawari, da haka bari hakike ce ya mika al'umma ta ga halaka, ya ci, ya sai da addininsa, ya sai da imaninsa, al'umma ma ya sayar da ita don ya samu kaiwa ga wancan matsayin.
Wancan aikin da za a bashi. Aw shahwatan rakhisa, ko kuma wata shawa kawai ta duniya ta ɗibe shi mai sauƙi, yana ganin zai samu wata shawa za a yi da shi, zai lale, zai gwangwaje. Aw shubhatan haqira, ko wata shubuha walakantacciyar shubuha da take ɗibarsa. Duk shubuhohi ya kwashi mutanenmu, sun watsar da al'ummarsu, sun watsar da addininsu, ƙasar ma an watsar. Kawai yaya za a yi su dai su samu, in duk duniya kowa da rasa, su dai su samu. Waccan wace irin baka al'umma ce muke cikinta a yau, kuma ina za ta? Yau wannan ya lalace, gobe wannan ya lalace, jibi wannan ya lalace, mutane sun ɗaiɗaice. Ga sunan musulunci ba ruhin musulunci tare da su. Sai ka ji mutum kana tsammanin mai addini ne, sai gane ba addini ba ne manufarsa, ba al'umma bace manufarsa, kansa kawai ya sani, kansa kawai ya sani. Wannan wace irin ananiya ce? Duk al'ummar da ananiya ya mata ƙamari, wallahi kullu abna'uha du'afa, duk 'ya'yanta raunana ne, wallahi ba ƙarfafa ba ne ba. Ananiya, kalmar ana, ni, kowa ya ce shi, son kai, son kai. Duk al'ummar da son kai mata, wallahi 'ya'yanta gaba ɗaya ruɓaɓɓu ne, raunana ne, ba abin da za su iya yi. Da haka muka zamo yanzu. Kai, wa rubbama la yatawarra ar-rajul an yakdhiba. Da yawa ma za ka sa mutum wallahi baya tsantsinin ma yayi ƙarya. Kana gona kana ƙarya, kana alƙawalin ƙarya, kana faɗan magana da zuciyarka ma na ƙaryata ka. Wa rubbama la yatawarra ar-rajul an yakdhiba, baya tsantsenin yayi ƙarya. Gashi babban mutum a idon mutane, amma wallahi maƙaryaci ne. Gashi babban mutum, a faɗi a gaida shi, ana mai haba-haba, amma wallahi maƙaryaci. Au yunafaq, da yawa za ka ga mutum ya yi munafuci, ya zan munafuki, tantagaryen munafuki ga al'umma. Au yakhda, ko ya zama yaudari. Me yasa yake ɗaya daga cikin wayannan ababa? Lil wusuli li hadhihi al-ghaya, wai dan ya cimma waccan maƙurar da yake, da aka gaya masa ko yake so a masa alƙawari. Fa idza wasala ila al-ghaya allati arada, in ya cimma manufarsa wadda yake nufi ɗin nan, tanakkara, wallahi sai juya baya, ya koma baya, li julli uhudihi, wu'udihi wa uhudihi, duk ya warware dukkan alƙawalin da yayi da dukkan alƙawalin da aka yi da shi. Ba haka muke ba yanzu? Wallahi haka duk galibi mutanen nan haka suke. Da ya cimma abin da yake nufi, to duk alƙawalin da yayi wallahi zai warware, duk alƙawalin da aka yi da shi zai warware. Tanakkara li julli wu'udihi wa uhudihi ka ha'ula'i ru'asa yau, kamar wayannan shugabanni na yau. Ɗaiɗai ne wanda ba maƙaryaci ba, ɗaiɗai ne wanda ba azzalumin kansa ba, ɗaiɗai ne wanda bai ha'inci al'umma ba, ɗaiɗai ne wanda ba a haɗa hannu da shi aka sai da ƙasar ba. Wal askariyina yau, haka sojoji a yau, haka sojoji a yau. Wallahi wani cikin 'yan abin nan na daji, cikin mutanen nan da ke daji da ake ta fama da su ɗin nan, ya ce wani ke tambaye su suna fira ta waya, to wai ko ta ina kuke samu kai ce ya ba za ku samu makamai ba? Ya ce waɗanda suke ba ku makamai ku yaƙe mu, su suke ba makamai mu yaƙe ku, ku kashe ku. Ya ce soja zai zo a cikin jip ɗinsa ya kira mu, mu yi mahaɗa da shi, ya kawo mana AK-47 ko wadda ta fita. Ya ce idan muna sayan ta a wani wuri 500,000, miliyan 1 za mu ba shi, sa aljihu ne shi gaba. To ka gaya mai yadda abin zai ƙare, ka gaya mai wannan in zai so abin nan ya wuce.
Mun faɗa ku ce mu mahaukata ne, mun yadda mu mahaukata ne a wurin ku, amma yaushe abin nan zai kare? Yaushe abin nan zai kare? Al'umma, ya kamata mu yi tunani, mu san menene yake gabanmu, mu san menene ƙalubalen da ke fuskantar mu. Yaushe abin zai kare? Ya ce yana gaya mana ce hatta da kalan bindigogin da aka baku ku ma'aikata, sai an kira mu an gaya mana kalan bindigogin da aka baku, mu ɗauko waɗanda suka fi su mu riƙe. A nan Government House ba, a nan Government House na Minna aka samu ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan mutane, cikin waɗanda suke kare gwamna. Yanzu in ba Najeriya ba, bindigogi waɗanda aka yi lissafi, waɗanda ma aka faɗa fa, shi cikin waɗanda suke da wato alhakin yin bayani ko kuma sanin harkar tsaro da sauransu, shi yake bayani cewa abin da aka nema aka rasa, an duba an ga kusan bindiga 170,000 da wani abu babu a ofisoshin 'yan sanda, 170,000 da wani abu har da uku. Duk duniya ina ake wannan in ba Najeriya ba? Suna hannun wa? 100,000 fa, 170,000 har da uku wa'inda babu. Don Allah, ba a san wa'inda aka ba alhakin tsaron wurin ba. To me aka yi musu? To me zai hana wani gobe ba shi ba ya yi? To ko bindiga 100 ta ɓata, mutum nawa za a kashe da su da ita? Balantana 130,000 da wani abu na gwamnati ba, da sojojin ba a sani ba, don ba a faɗa ba. Wannan ba mu muka faɗa ba, su suka faɗa da kansu. Yanzu sannan ka ce ba hannun gwamnati a ciki? Bindiga 100,000 ta ɓata? Su waye aka ba kula da ofis ofis? Duk bindigar ta fita an san wanda ta hannun wanda ta fita. Amma me aka yi? Duk duniya ba ƙasar da ake irin wannan in ba Najeriya ba. Ka gaya mai yadda za abin da ya kare. Ko bindiga 10 ta ɓata, don Allah, in ta yi wata 3 hannun masu kisa, mutum nawa za a kashe da ita? Bindiga 10, balantana 100,000 da wani abu. Wannan wace irin al'umma ce? Kuma sannan a yi magana ku ce wai a wai me yasa ake magana? Wace irin tsari ne wannan? Kuma yaushe wannan abu, duk wanda yake gaya maka wai za a fafata kare yadda shi yake faɗa, magana kawai yake yi. A za a dai fafata da kuɗin tsaro, kuɗin da ke shigowa na tsaro, za a fafata da su. Soja ne gani da ido na yana kuka, ƙarami cikin ƙananan sojoji, yana kuka cewa a ba su dama, a ba su izini, a ba su kayan yaƙi, awa 24 za su magance matsalar da in an yi niyya, amma ba yi ba. Yana zaune ga wasu sojoji, ni wallahi ma'aikacin Najeriya ina tausan ka yadda nake tausan kaina. Mutane nan, mutanen da za ka same su fiye da mutum 500, kowa da makaminsa. Akwai wanda za ka gan shi, me ake kiran abin da ake lodawa bindiga? Me sunan shi? Magazin ko? Wani magazin da ke aljihunsa ya kai biyar. Da ya ƙare kawai ɗauka kawai ke ƙofa, ba ma sai ya loda ba. Kai kana soja, su mutum 500, an ɗauki mota uku ko huɗu na sojoji an tura su da 'yan gunta bindigogi na tun lokacin Sardauna. Banda a kashe su, me zai faru? Wallahi kashe su kawai za a yi. Wayancan sun fi su yawa, sun fi su makami, sun fi su sanin daji, sun musu kwantan ɓauna, ya ba za a kashe su ba? Haka ake yaƙi? Haka ake yaƙi? A tura bataliya 10 wani abu a lokaci guda, a fuskanci ɓangare ɗaya a gani in aiki bai tabbata ba.
Ko ana kashe, ana tura mutane sojoji. Wallahi duk rayuwa irin rayuwar mu suke, kowa na son ransa, amma haka ake ta kashe, muke ta hasarar sojoji mazaje, muke ta hasarar yara, muke ta hasarar mazaje. Yaƙin ba a magance matsala ba, mu hasara akan mu. Ga hasarar kuɗi na ƙasa, za a wa ƙasa aiki sun tafi akan harkar tsaro, amma suna hannun wasu. Ina za mu na? Ina za mu je? Ina za mu? Da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hazzara nabiyya min fitnatid dunya, wanda Allah sai ya tsawatar da mu daga fitinar duniya. Kamar yadda ya zo a hadisin Amr ibn al-Auf al-Ansari, Allah ya masa yadda. Yace manzo Allah ya ce, "Mal faqru akhsha alaikum," wallahi ba tsananin talauci ba nake ji muku tsoro ba. Walakin akhsha an tubsata alaikum ad-dunya, abin da nafi muku tsoro a shimfiɗa muku duniya ku ganta gata a hannu. Da Allah galibi wanda ke wannan zaluncin talakawa ne su? Dan Allah talakawa ne? A duniyar suka gani gata suna ta fafutukar ta ƙaru. Wanda Allah ce ba talauci ne hiji muku tsoro ba, a'a, shimfiɗa duniyar a gare ku. Kama busitat ala man qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa wa wayanda ke gaban ku duniya. Fatanafasu, suka yi ta gasa, suka yi ta tsere, wani ya yi wani, wani ya yi tara, wani ya yi wani kuɗi, wani yana gaban wani, suka yi ta gasa, kama tanafasu, kamar yadda kuma yau kuke gasa da ita. Manzo Allah ya ce wa tahlikahum, ta halakar da su, kama wa tahlikakum, ta halakar da ku, kama ahlakatkum, kamar yadda ta halakar da na gaban ku. Da Allah masu wannan zaluncin talakawa ne su? Na rantse maka da Allah, inda za a tara, inda za a nuna maka abin da wani ya tara, wallahi ba za ka yi bacci min ka gan shi da idonka. Amma wallahi kuma su ne har yau. To jama'a, ina za mu? Dan Allah, manzon Allah da ya faɗi wannan zancen, wannan zancen bai daidai da mu ba a yau. Ba talaucin nufi yi muku tsoro ba, a'a, shimfiɗa muku duniya, ku yi ta gasa da wasosanta har ta halakar da ku kamar yadda halakar da na gaban ku. To ga mu a ciki. Wallahi inda za a bayyana maka biliyoyin da ake kashewa akan harkar tsaro, wallahi sai hankalinka ya tashi. Kuma wallahi na hannun wasu. Jama'a, ina za mu? Ina za mu? Da irin wannan yanayin da muke ciki, da irin wannan hali. Mutane sun waye gari ba imani, ba mutunci, ba kishin ƙasa. Yaushe ƙasa za ta ci gaba? Na faɗa yana maimaita, Najeriya fa yanzu wurin wani ɗan tsibiri muke kawai, an fa sai da ta, an fa sai da Najeriya a hannun ƴan waje, an sai da ita. An sai da ita. Wanda da ka ji ana ɗau sauran a ƙulla can, a ƙulla can, su sun san inda suka dosa kuma sun san inda suke so su kai. Haka ya jama'a, wallahi ni abin da nake kiran mu zuwa gare shi, mu koma ga Allah. Amma waɗanga mutane, wallahi ba su da niyyar ƙasar nan ta gyaru. Ba su da niyya. Kuma yanzu kaga siyasar za ta zo nan gaba. Ko kun yi yunƙuri a kawar da waɗanda suke kai, a zo da wasu, su ɗin dai ne ruɓaɓɓu irinsu. Kila ba a gane ba. Wallahi bambancin wane da wane kaɗan ne. Ba wanda bai da kashi a gindi a cikinsu. Don haka duk wanda ke da kashi a gindi ko aje shi gefe. Kaga masu kashin da a gindi, wallahi da ka zo an ga lalle za ka ci ko ka ci, fayil ɗinka za a ɗauko a nuna ma. Ka san cewa ka san mun sani. Dawakin wani mahaukaci, mahaukaci ne ko mene, wai yana wani aski. Ko wai matar sa ne ma, wallahu a'lam. Ya zo yana mai aski, ya sa aska a nan, sai ce masa, "Ka san na sani," ya ce, "Ka san na bari." To wallahi ko duk Duk wanda adda kashi a gindi, ku ƙyale shi, ba inda za shi shi ma. Ba ana gana a kawar Tinubu a kawo wani ba, akwai wanda ya ci uban Tinubu wani yana nan tuni. Duk kashi gare su a gindi. Mabannata ne na ƙarshe. Duk wanda aka daga fayil ɗi ne a ƙasar waje aka ce mun san ka sani, wallahi yanzu zai sallama, kuma za a bashi ka'ida dole hibi. Kila ba ku gane ba. Ba abin da ke cutar Najeriya an ba irinsu ba. Wallahi, ko ka ƙi Tinubu ko ka so Tinubu, in ma Tinubun ba shi ba ne, wanda ya bi bayan Tinubu sai ka ci ƙila gara Tinubu da shi. Duk kashi a gindi gare su, ba wanda bai da kashi a gindi. Da haka in kuna son mafita, ku koma ga Allah, sannan ku zaɓi wanda bai da kashi a gindi, wataƙila a samu salama. Amma waɗanda in ga maka na jiya da duk tsofaffin da kashi gare su na jiyan da ne da suke wannan hito ya ce shi ma kaza kaza, wallahi duk wasu ɗaya, wasu ɗaya. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الله وإلى الصلاة يرحمكم الله. Akwai maganan taimako da aka tunatar da ni, haka muna ƙara jaddada ma 'yan uwa neman taimako kamar yadda aka saba, ko ma a yi da yadda aka saba. Akwai ayyuka gaban mu da yawa. Akwai lambar account na masallaci suna nan a rubuce a ƙofofin gate da kuma ƙofofin fita masallaci. Sannan akwai akwatuna a waje, wanda ya ga zai tura ta wasu account sai ya tura, wanda zai ba da ta akwatuna daidai suna nan. Muna muku fatan alheri. Allah ta'ala ya karɓa muku, ya saka muku da alkhairi.